Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin tawa'alu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: duk wanda ya hijira a bayan ƙasa saboda Allah Maɗaukakin Sarki, to zai samu tagomashi mai yawa, zai samu tagomashi mai yawa, zai samu yalwa mai yawa daga Allah Tabaraka wa Ta'ala na abin da ya rasa, na abin da ya shiga cikin tashin hankali. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya maida masa da makwafin haka mafi ninkin ba ninki mai yawa ƙwarai da gaske. Duk wanda ya fita daga gidansa yana wato mai hijira zuwa ga Allah da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan akan hanya rai ya yi halinsa, to lallai ladansa ya riga ya wanzu, ladansa ya tabbata wurin Allah, kuma Allah mai gafara ne ko mai jin ƙai ne. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, ba shi abokin tarayya, wanda ke faɗi, faɗinsa kuma shine wato gaskiya wacce take a bayyane. Duk alkhairori da za a yi ya zamanto ga talakawan nan da suka yi hijira saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda aka fidda su ko aka fidda su da gidansu, wato suna neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da za a yi na alkhairi ya zamanto an fuskance su, kuma suna taimakon addinin Allah, suna taimakon kira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To waɗannan su ne masu gaskiya. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad bawan Allah ne, kuma manzansa ne, kuma zaɓaɓɓensa ne, wanda ya aiko shi don jin ƙai ga talikai, kuma tafarki ga masu bi, kuma hujja ga bayi baki ɗaya. Allah ya yi ƙarin tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Yan uwa musulmi, ga fassarar khutbar mu in Allah Maɗaukakin Sarki ya so za ta zamanto ne akan take kamar haka: sabuwar shekara ta hijirar Annabi Muhammadu shekara 1445 da kuma ƙalubale da ke fuskantar ita wato al'umma. ‘Yan uwa musulmi, mafi dacewar abin da za a yi wa musulmi wasici da shi, kowane ne shi, duk matsayinsa, duk arzikinsa, duk inda yake, to ka ce masa ya ji tsoron Allah. Ce masa ya ji tsoron Allah. Wannan wato ita ce wasiya ko kuma wasici wanda ke mai tsada, wanda ke mai matuƙar muhimmanci, a ce ya ji tsoron Allah. Shugaba ne, ya ji tsoron Allah. Sarki ne, ya ji tsoron Allah. Wani mawadaci ne, ya ji tsoron Allah. Mace ce, ta ji tsoron Allah. Namiji ne, yaro ne, babba ne. Wannan shine mafificin abin da za a yi wasici da shi. ‘Yan uwa musulmi, lalle hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na tunasar da mu kowane lokaci irin wato faɗi tashi da gwagwarmaya ta musamman da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi don isar da wannan addini, da abin da ya same shi na cutarwa daga wato kafirai, na ƙaryatawa da ba'a da izgili da cin mutunci da wulaƙanci da makirci, duk wani abu da aka sani na rashin sanin ya kamata. Duk waɗanda suke wato adawa da wannan kira na tauhidi, kira da ya zo na juyin juya hali a duniya, ya zo da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Har abin da ya kai Annabi Muhammadu sai da wato ya hijira, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi bayan sun ƙulla masa makirci. Allah ya ce, ka tuna ya Annabi Muhammadu, ka ambata wa mutanenka yayin da kafirai suke maka kafirci, suke maka kafirci cewa Ko su ɗaure ka, ko kuma su yi maka riƙon talala, ko a rufe ka wani wuri har sai ka halaka, ko kuma a'a su kashe ka. Suna ƙulla makirci, Allah yana saka musu da irin makircin da suke yi, yana kuma tserar da Annabi Muhammadu. Allah shine fiyayyen mai sakamako da makirci. In ka yi sai ya saka maka da irin abin da kai, kuma mutum ba zai ga wato mai kyau ba a ƙarshen wato wannan al'amari. Sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau. Ya yi haƙuri kamar yadda manya-manyan manzannin Allah suka yi haƙuri akan ida wato saƙo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kuma kafe, ya dage akan isar da wannan saƙo, bai yi gaggawa ba har sai da nasara ta zo masa daga wurin Allah Maɗaukin Sarki. Dama nasara ba daga kowa take ba illa daga Allah wanda yake wato mabuwayi kuma wanda yake gwani, subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, wannan saƙo na manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saƙo ne wato na tauhidi da kuma aƙida wacce take tsaftatacciya, tsarkakakkiya, aƙida ta musulunci, da kuma kore kafirci da shirka da camfe-camfe da tsafe-tsafe da kuma bid'o'i, duk waɗanda suke wato sun ci karo da karantarwa ta musulunci, duk a watsar da su. Ko babu shakka shi wannan saƙo manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya 'yantar da bayi ne daga bautar 'yan uwansu bayi zuwa ubangijin bayi. 'Yantar da su aka zo a yi, tunda da al'amura na shirka dama imma haukar a ɗauko dutse ne ko itace ko wani abu a sassaƙa, ko kuma ma a'a mutum mai jini irinka mai ido da kunne da shauransu, wanda duk abin da ke bujuro maka na bujuro masa, shikenan kuma sai a sa shi sai wannan. To ita wannan risala, wannan saƙo, wannan manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya 'yantar da mutane, ya zo ya 'yantar da su gabarin bautar mutane irinsu zuwa bautar Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, wanda ba wanda ya cancanci abautawa da gaskiya sai shi, wanda yake da kyawawan sunaye da sifofi kuma waɗanda suke wato maɗaukaka. Kasancewar wannan saƙo na Annabi Muhammadu, wannan manzanci na Annabi Muhammadu, saƙo ne na duk faɗin duk duniya gaba ɗaya. Wannan bisa nassi na Alƙur'ani Allah ya tabbatar ke cewa kuma ba mu aiko ka ba ya Annabi Muhammadu sai ga dukkan mutane baki ɗaya, gaba ɗaya muka aiko ka. Sai dai mafi yawan mutane ba sani ba, bal Annabi Muhammadu har ga aljanu an aika shi, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan saƙo. Kuma ɗaya daga cikin manya-manyan wato abin da ke bayyana wannan saƙo, cewa wannan saƙo tausayi ne, jin ƙai ne, rahama ce ga duk talikai baki ɗaya. Aiko Annabi Muhammadu to rahama ce. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗi ko mu aiko ka ba ya Annabi Muhammadu sai dan jin ƙai ga talikai sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ga muminai mai tausayi ne, mai jin ƙai, saƙonsa rahama ce ga duk faɗin duniya. Muna godiya da Allah ya sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Allah ya tashe mu cikin wannan al'umma mai martaba ƙarƙashin tutarsa. Allah ya sa kuma mu zamanto mazuwa ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmi, sai dai kamar da ake faɗi, tarihi yana maimaita kansa ne kowane lokaci. A wannan zamani namu kuma sai wato aka samu wato makirce-makirce iri-iri wanda suke kishi da musulunci, suke ƙoƙarin kuma ɓata musulunci, suke ƙoƙarin kau da musulunci, wato rindina bayan rindina iri-iri ta kowane irin wato ɓangare. Masu rubutu suna yi su ɓata musulunci Da musulmi, balle kafafen yada labarai da kuma wasu kafafe na wato yanar gizo, ta kowane irin yanayi sai an zagi musulunci, sai an ɓata musulunci, sai an kushe musulunci, sai an dai duk waɗannan suka yi cincirundo, rindina-rindina, ana kashe dukiya mai ɗumbin yawa, sai an ga wai an gama da musulunci. Amma ina, haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa Allah shi ya aiko manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don ya ɗaukaka wannan addini akan duk wani tsari, ko kafirai sun ƙi ko sun so, ko mushrikai sun so ko sun ƙi, duk abin da ya faru wannan abin tafiya yake, kuma ana dai ganin yadda musulunci yake bunƙasa a duk wato faɗin duniya. Suna kunna yaƙi iri-iri, iri-iri, ta hanyoyi daban-daban suke ta yi, suna kai hari ga ita al'ummar musulmi. Na mene? Yanzu abin da suka fito da shi shine a bakanta musuluncin da musulmi. Ko suturar mutum aka gani, ka gani yanzu da ba a yin gemu, da ba a yin gemu. In ka ga an yi gemu to sai ba, amma yanzu kowa ka gani saje ne ma, kuma gemun ka gani ai dama in ka gaba mutane wani na gani sai ce, to kai da Allah wannan gemun naka gaskiya saboda Allah na sunna ne ko dai na waɗancan ɗin ne? Tunda yanzu kaga yayi yayi, amma da ai mutum gemu ce, a'a ni in gemu kaman yaya? To amma yanzu ya zamanto abin yayi ne. Kai dai in kai naka to kai saboda Allah, in kuma kai na bature ka sha wahalan banza. Dan su abin da kuma taka iya yiwa kuma yayin ya zo a aske gemu, ko ba haka ba? To mutane kuma za su aske. Tunda yanzu kafin ma ka ga ina mu musulmin sun ɗauko suna yi da yawa, sai da za ka ga tukunna duk a'a mawaƙa ne, a'a 'yan ƙwallo ne, a'a 'yan caca ne, a'a makaɗa ne. To su suka zo suka yi ta. To kuma da kuma ka san dama shi ɗan kwaikwayon baba bature ya ga dai me yayi shine sai yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu. To duk aka fito da irin hanyoyi da za a yi kaca-kaca, kuma a yi ƙarya, a yi sharri, kuma a haɗa wuri faɗa ƙasashe da ƙasashe, kuma a riƙa ziga musulmi su ya su suna kai wa junansu hari. Duk wannan na daga cikin abubuwan da suka wato ƙirƙiro. Imma fitinar yaƙi ce akan addini, imma kuma fitinar yaƙi ce akan kyawawan ɗabi'u. Imma kamar mene? Kamar yanzu yadda suke ta tallan auren jinsi. Auren jinsi abu ya yi muni, wai har ƙasa wacce take mai 'yanci a ce mata in bata halatta auren jinsi ba to za a mata barazana iri-iri wato da sauransu. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu ya kuma kare mana imaninmu. Don haka sai an yi ahir malam, yi sannu a hankali, kar ka bari wannan wato ambaliyar ruwan shaidan ta zo ta tafi da mutum. Wallahi kai hankali, ‘ya'yanka ka ji tausayinsu, inda gaske ne kiyaye inda ka kai su. Ko ina an fara shigowa da waɗannan abubuwan sun kuma yi tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato kare mu, ya wato tsare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ya ku muminan bayi, kar ku riƙi wasu abokai ko masoya daga waɗanda suke ba ku ba, wanda ba sa sako-sako akan wani bala'i ya afka muku, kuma suna son kullum ku shiga cikin bala'i ko wata masifa. Kuma wato ƙiyayya da gaba sun bayyana ƙarara daga bakinsu, abinda suke ɓoyewa a zuciya wato ya fi girma. To mun bayyana muku ayoyi, Allah ya ce in kuna hankali, ku kuke san su, su ba sa san ku. Duk in sun zo, kuma dai kun sani duk da wato arzikin ƙarƙashin ƙasarmu suke ci, ba su da komai. Duk waɗannan abubuwa ku kuke son su, ba sa son ku, kuma kun ba da gaskiya da littafin nan baki ɗaya. In sun gamu da ku nan munafukai sai a mun ba da gaskiya, wayannan kuma su yi muku zaƙin baki, ai kaza ai kaza. In kuma suka yi gefe sai su ciza yatsa cewa ta ina za mu kai waɗannan hari, ta ina za mu kashe su, ta ina bala'i zai afka musu. Ku ce musu ku mutu da fushinku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da ke cikin zukatansu.
In alheri ya same ku, sai ya bakanta musu rai, su bakin ciki. In kuma bala'i ko ta masifa ta afka muku, sai su ta farin ciki. To in kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to ba za su iya cutar da ku komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan kewaye da iliminsa bisa abubuwan da suke wato aikata. To wai shin ina mafita, 'yan uwa musulmi? Mafitar na cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ɗaya, dagewa daren daƙam akan wannan tafarki. A dage, ba gudu babu ja da baya, a dage, a dage, a dage. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cewa duk wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, kuma suka dage suka tsaya daren daƙam akan tafarkin, to babu tsoro gare su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. To dama kai yara makaranta ƙasan waje, to sai ka gane, dan yanzu Najeriya ma an riga an shigo. Kar ka je kai kanka kai ɗanka ya dawo kuma mai auren jinsi, ko ya dawo ka kai shi namiji, ya dawo gida riƙa ce maka shi mace ne, kuma gashi da gemu, kuma ya ce maka shi mace ne, shi mace ne. Duk ana ganin wannan ba sabon abu ba ne, ya ce shi mace ne, ko macen ta ce a ita namiji ce, kar ka sake ce mata abin nan. To sai ka yi, Allah tabaraka ta ce kar ku jefa hannunku da halaka da kanku. Wai mai boko? Boko an ci kasuwar safa ta kare, ya gama boko, ya gama, an ci kasuwar boko ta kare. Miliyoyin wanda suka yi bokon ba aiki, kuma kowa ma yanzu bokon ne kowa ma yake. Kuma bokon da wani abu ne da ya sa yanzu a cikin ƙasashen duniya in za a faɗi uku wanda suka fi kowanne, da Najeriya ta fi. Saboda kar boko ya wanke maka kai, ka yi sannu a hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato a gaje mu a dage da wannan dagewa, a tsaya sambal daren daƙam. Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka tsaya daidai wa daida yadda aka umarce ka, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda matsayin mai matuƙar muhimmanci na daidaito akan tafarki da Allah yake umartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi, furfura har sai da kansa ya yi furfura sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wato suratu Hudin da 'yan uwanta, saƙon da aka bani cewa in tsaya daidai wa daida, sai da ya sa mun furfura, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan abin ba mai sauƙi ba ne, ba mai sauƙi ba ne. Shi yasa Sufyan ibn Abdullah ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya tambaye shi cewa ya Rasulallah, faɗa mun wata magana a musulunci wacce ba zan sake tambayar wani ba. Ya ce ka ce na ba da gaskiya da Allah, sannan kuma ka daidaita a kan shi wannan tafarki. Na ɗaya kenan. Na biyu, haƙuri akan bin Allah. Haƙuri, haƙuri da bin Allah, haƙuri, haƙuri, haƙuri akan bin Allah, da haƙuri ga barin saɓawa Allah, da haƙuri akan cutarwa da takan wato samu mutum, duk wato mutum ya kiyaye. Na uku, ‘yan uwa, na uku bayan tabbata akan tafarki, bayan kuma haƙuri akan bin Allah, da haƙuri akan kar a saɓawa Allah, da haƙuri akan abubuwa na cutarwa da suke afkawa mutum, to sai wato na uku shine wato dagewa akan kyawawan wato ɗabi'u. Kar ka bari ka narke, ya tabbata cewa kullum karantarwar musulunci na kasancewarka wato musulmi ya zamanto kana nan da kuma kyawawan ɗabi'u na wato iyali. Na huɗu, dagewa, ‘yan uwa musulmi, nisantar kwaikwayon irin ɗabi'un waɗanda suke maƙiya Allah, kullum suke ƙoƙarin su ɓata wato mutane, ko da wasu waye kuwa, ko da kuma a ina suke, a irin suturarsu ne, a'a, a irin bukukuwansu ne, a irin duk abubuwan da suke, a yi ƙoƙari a nisanta. Na biyar kuma, a dage da yin addu'a wurin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki.
Akan a dage akan wato tafarki da addu'an nan wacce kullum alal aƙalla sai ka yi ta so 17 a cikin Fatiha: Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Alal aƙalla mutum sai ya wannan addu'ar so 17. To kuwa mutum zai haɗa kuma a cikin nafilfili ya yi irin wato wa'annan addu'o'i. Saboda haka wannan na da matuƙar muhimmanci. Ina neman tsari wurin Allah ga barin shaɗan abin jefewa. Allah maɗaukin sarki na faɗi, in ka yadda ka bi mafi yawan mutanen duniya a yau, to za su ɓadda kai ga barin tafarkin Allah. In ka bi yayi yayi, ka ce ai shine yanzu abin da ake yi, ai kowa ma shi yake, to shikenan za su ɓadda kai ga barin tafarkin Allah. Allah maɗaukin sarki kuma yana faɗi da wato gaskiya bin son zuciyarsu take, to da sammai da ƙasai ɗin sun ɓaci gaba ɗaya. Da haka Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, wannan yanayi da ake ciki a duniya na yaƙar musulunci da ƙoƙarin sai an ɓata shi, Allah Tabaraka wa ta'ala masu Allah ka maida musu da makircin su kansu. Allah ka tsare mana zurriyar mu, Allah ka tsare mana zurriyar mu da iyalanmu ga barin tsindima irin cikin wa'ancan mugayen ɗabi'u. Muna roƙonka Allah, halin da ake ciki a ƙasa na kunci da tsadar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗauke mana nan kusa ba nesa ba, Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.